Akwai Al-Mufid Muhammad ibn Muhammad An-Nu'man Al-Ukburi, ɗaya ne daga cikin manyan malamansu, ɗaya ne daga cikin manyan malamansu, ya rasu shekara 413 bayan hijira. Shi ne wanda yake cewa ma akwai wato wasiƙa da suka riƙa yi tsakaninsa da mahadinsu da yake ɓoye, yana rubuta masa wasiƙa, shi ma yana rubuta masa wasiƙa. Kaga kenan ba ƙaramin mutum bane a cikin tafiyar. To yana da littafi Aljamal ko An-Nusratu fi Harbil Basra, An-Nusra fi Harbil Basra, wanda an buga shi a Qom a shafi 219. A ciki ya tabbatar da wannan.
Wallahi Tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ya faɗa akan Sheikhul Mufid ya jingina masa ƙarya ne. Wallahi tallahi, batun cewa wai Sheikhul Mufid ya ce yana tura wa Imam Mahdi saƙo, Imam Mahdi yana ba shi amsa, wallahi ƙarya ne. Kawai ƙarya ce ya ƙaga ya jingina Sheikhul Mufid. Babu gaskiya kwata-kwata a cikin wannan magana. Kuma na rantse da sarkin da ya tsaye da sama babu al'amudai, babu ginshiƙi, ko da za a bashi mukullin aljanna, a bashi duniya da abin da yake cikinta, 'yan shi'ar duniya kakaf su daina shi'anci, idan ya tabbatar da wannan magana, wallahi ba zai iya tabbatarwa ba. Kawai ƙage ne ya ƙirƙira ya jinginawa Maulana Sheikhun Al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi. Babu inda a Sheikhul Mufid ya ce yana tura Imam Mahdi saƙo, Imam Mahdi yana bashi amsa. Ta ina? Kuma wai wannan wanda yake faɗa wannan magana wai dakta ne, ko ma in ce wai farfesa ne a haka. Allah wadaran farfesanci, in dai wannan farfesa ne, mutum kawai ya zauna ya ringa kirkirar magana don ya ɓata wasu, ana mai kabbara, ana jin daɗi, ana dariya. Domin kuwa shi da kansa ya faɗa, a Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi ya rasu a shekara ta 413. Shekara ta 413 a gaba ɗaya Sheikhul Mufid ya rayu kenan a shekarun Al-Ghaibatul Kubra, a shekarun Ghaibatul Kubra, na'am, a farko farkon Al-Ghaibatul Kubra. Amma babu inda Sheikhul Mufid ya rayu a lokacin Ghaiba Sugura, balle ce ya haɗu da Imam Mahdi ko ya tura masa sako ko abin da ya kama da haka. Gabaki ɗaya babu wannan magana. Da haka kawai zama ya ƙaga ya jingina Sheikhul Mufid, magana ce waje babu gaskiya a cikinta, kuma duk duniya ba zai iya fito da wannan magana a cikin littattafan Sheikhul Mufid ba. Inda kaɗai aka san ana jingina wa Sheikhul Mufid ko kuma ana faɗa bayan rasuwar Sheikhul Mufid, kuma shi ma magana ce ba ta da isnadi, aka rawaito ta a cikin littattafai cewa an tsinci wasu wasiƙu guda uku, guda biyu ma ne suka iso gare mu. An tsinci wasu wasiƙu, a ji da kyau, an tsinci wasu wasiƙu. A cikin wasiƙun nan ana ganin kamar Imam Mahdi ne ya tura Sheikhul Mufid, amma babu inda Sheikhul Mufid wai shi yake faɗa, kamar yadda shi ya faɗa wai Sheikhul Mufid ya ce. Ai na Sheikhul Mufid ya ce? Sheikhul Mufid ai ba zai taɓa faɗa haka ba. Babu wani malamin Shi'a da zai faɗa haka cewa a Ghaibatul Kubra yana tura malam Imam Mahdi sako, Imam Mahdi yana bashi amsa. Waɗannan abubuwa ne da suka faru a Ghaibatul Sughra. Amma a duba abin mamaki yadda ya zauna da ƙwarin gwiwa, wannan mutumi yana jingina Sheikhul Mufid, wai Sheikhul Mufid ya ce yana tura Imam Mahdi sako, Imam Mahdi yana bashi amsa. Ai na aka faɗa haka? Wallahi babu gaskiya a cikin wannan magana, kuma ko za a bashi duniya da abin da yake cikin ta ba zai iya tabbatar da ita ba. Ko muna ƙalubale gare shi ko yardaddun ɗalibansa, rantsatsin almajiransa da suke zama gabansa suna dariya suna kabbara, idan sun isa, muna ƙalubale gare su, muna tahaddi gare su, muna kule gare su da su fito su tabbatar da wannan maganar da ya faɗa. Sannan batun da yake ta koro a cikin waɗannan maganganun da ya ambata Sheikhul Mufid na ƙoƙarin cewa ai Sheikhul Mufid ya tabbatar da hadithatul ifk ta sauka ne akan Aisha bintu Abi Bakr, ba akan As-Sayyida Mariyatul Qibtiyya ba. Wannan magana abin dariya ce, kuma wai farfesa ne ke faɗa wannan magana. Da za a koma a gani, da ya inda duba littafin ya banjin ya duba shi, da dubawa ya zai ga Sheikhul Mufid din yana faɗa, ya kawo magana ne a siyakin kawo ra'ayoyin malaman waɗanda ba Shi'a ba, malaman ku. Kuma kai da kanka ka faɗa a cikin littattafan kuma akwai ruwayoyi masu rauni akan cewa hadisatul ifki akan Mariyatul Qibtiyya ta sauka, ba akan Aisha binta Abi Bakr ba. Zan ba da misali da abin da Sheikhul Mufid din ya faɗa shi kansa kafin ya kawo wannan ruwayoyin da ka zo kana faɗa kana jingina masa, wanda shi ba haka yake nufi ba. Ya kawo ne yana nufin abin da ku malaman ku suke faɗa. Idan an koma cikin littafin shi Aljamal ɗin na Maulana Sheikhul Mufid a shafi na 226, za mu ga yana cewa fa hadhihi jumlatun min akhbar al-Basra, yake cewa wannan wani gungu ne daga labarai ko kuma abin da aka ruwaito na daga abin da ya shafi yaƙin Basra, wa sababi fitnatiha wa maqalati ashabil ara'i fi hukm fitnati biha. Yake cewa da kuma abin da ya jawo faruwar wannan yaƙi na Basra da Imam Ali alayhi salam ya tafi Basra, da kuma zantuka da ra'ayoyi na ashabul ara, ma'abota ra'ayoyi kamar Mu'tazilawa da sauransu akan wannan matsala. Qad awradnaha ala sabili al-ikhtisar, mun rawaito waɗannan ruwayoyi a hanya ta takaitawa, ba zan faɗaɗa ba, inji Sheikhul Mufid.
Wa athbatna ma athbatna min al-akhbari an rijal al-ammati duna al-khassa. Yake cewa duk abin da zan kawo, waɗannan ruwayoyin Basra ɗin, zan kawo su ne na daga ruwayoyin amawa waɗanda ba Shi'a ba, amawa waɗanda ba Shi'a ba, dunal khassa, ba mu 'yan Shi'a ba. Walam nuthbit fi dhalika ma rawatu Shi'a. Allahu akbar! Kamar ya san zaka zo kai mai ƙarya. Yake cewa ba zan rawaito abin da su Shi'a suke da ra'ayi akan wannan matsala ta Mariyatul Qibtiyya ba. Yake cewa ba ra'ayoyin Shi'a zan kawo ba, ruwayoyin Shi'a ba. Fi inkarihi, akan musa wannan magana da kai ka zo ka ce ai Sheikhul Mufid ma ya tabbatar da haka, to shi ya ce mu Shi'a muna musa wannan. Yake cewa menene? Ba zan kawo ra'ayoyin ba, zan kawo ra'ayoyin ku amawa ku yake nufi, bai ce zai kawo ra'ayoyin Shi'a ba. Wa kana al-gharad fi ma awradnahu fi hadha al-kitab min tafsil dhikr fitnati al-Basra wa ma jara fiha min al-qital wal fi'al wal ibanati an inad al-qawm li amir al-mu'minin alayhi salam. Yake cewa zan kawo waɗannan ruwayoyi ne na fitina da ko saboda in yi raddi ga waɗanda suka yi jayayya, suka yaƙi Imam Ali alaihi salam. Wannan littafin na Jamal, kafin bai kawo wannan magana da kake ƙoƙarin ka jingina masa cewa yana ƙudurce yaƙin Basra ko kuma yana ƙudurce matsalan Mariya, yana baya ƙudurce abin da 'yan Shi'a suke faɗa. To gashi ya faɗa, ya ce zan kawo ruwayoyin amma ba 'yan Shi'a ba, ruwayatul ammati dunal khassa min shi'a, haka ya faɗa. Amma kai ka zo ka jingina mai aka san haka. Allahu akbar! Wai yanzu wannan farfesa ne yake faɗa wannan magana. Sannan su ma duk malaman da ka ambata za mu bi ɗaya bayan ɗaya mu tabbatar da wai wannan ma maganar da ka faɗa ka jingina masa haka suke faɗa, haka ne ra'ayoyinsu. Sannan kuma menene ra'ayin jumhurin da muhaqqiqan malaman shi akan wannan matsala? Insha Allah a bidiyo na gaba za mu ci gaba. Ya tabbata a bisa waɗanda suka bi gaskiya.